Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu rankaya wato yaƙin da ke ci gaba da faruwa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa, inda ƙasashe da dama wasu suke goyon bayan yaƙin, wasu kuma suke neman wato a tsagaita wuta a tsakani. Wato wannan tasha taku mai albarka ta kawo muku rahotanni a baya na wannan yaƙi da kuma mafarinsa da kuma yadda ya ƙara ta'azzara, tare da yadda wato Isra'ilawa, wato sojojin Isra'ilawa ke ci gaba da kashe mata da ƙananan yara da hana wato shigar da kayan agaji ga wato ƙasar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Amurka ta ƙi amincewa da dakarun da ke so a tsagaita wuta a hare-haren da Isra'ila take kaiwa wato Gaza. Sannan kuma za ku ji mu da cewa shugaban Falasɗinawa Abbas ya ɗora alhakin kisan yaran da ake yi a Gaza wato a kan Amurka. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Amurka ta ƙi amincewa da ƙudurin da ke so a tsagaita wuta a hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Gaza. Ƙasashe 13 mambobin Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya sun amince da daftarin dokar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta gabatar. Birtaniya ta ƙi kaɗa ƙuri'a, yayin da Amurka ta ƙi amincewa da ƙudurin. Amurka ta yi fatali da ƙudurin da aka gabatar ga Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda zai bayar da dama a tsagaita wuta a hare-haren da Isra'ila take kaiwa Gaza da aka mamaye ta. Abin da ya mayar da ita saniyar ware a fannin diflomasiyya, inda take kare muradun wato Isra'ila. Mataimakin wakilin Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Robert Wood ranar Juma'a ya ce ƙudurin dokar bai yi kama da gaskiya ba kuma ba zai samar da mafita kan abin da ke faruwa a ƙasar ba. Ya ce tsagaita wuta zai baiwa Hamas damar ci gaba da gudanar da mulkin Gaza kuma zai dasa ɗamba ta yaƙi a nan gaba. Wannan shi ne ra'ayin Isra'ila, abin da ya sa take son ta sake mamaye yankin na Falasɗinu. Ƙasashe 13 mambobin Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya sun amince da daftarin dokar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta gabatar. Birtaniya ta ƙi kaɗa ƙuri'a, yayin da Amurka ta ƙi amincewa da ƙudurin. Wannan shi ne karo na 47 da Amurka take hawa kujerar naƙi kan batun da ya shafi Isra'ila tun daga wato shekarar 1945. An kaɗa wato ƙuri'ar ne bayan Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya wato Antonio Guterres ya ɗauki mataki a ranar Laraba, inda a hukumance ya gargaɗi mambobi 15 na kwamitin game da barazanar da duniya ke fuskanta daga yaƙin na Isra'ila. Daftarin, wanda ƙasashe aƙalla 97 mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya suka ɗauki nauyinsa, ya yi kira ga dukkan ɓangarorin da ke rikici su yi biyayya ga dokokin ƙasashen duniya na yaƙi, musamman ƙudurin na so a kare fararen hula da tsagaita wuta, sannan ya yi kira ga shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da an tsagaita wuta. Har ila yau kuma shugaban Falasɗinawa Abbas ya ɗora alhakin kisan yaran Gaza a kan wato Amurka. Wato Mahmud Abbas ne jagoran hukumar Falasɗinawa ta PA a ƙarƙashin jam'iyyar Fatah, wadda ke mulkin yankin Gaɓar Yamma da Kogin Jordan wato da kuma Gaza. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya zargi Amurka da tafka laifukan yaƙi sakamakon gagarumin goyon bayan da take baiwa Isra'ila a yaƙin da take yi a zirin Gaza. Bayan ta ƙi amincewa da ƙuri'ar tsagaita wuta a Gaza wadda Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙata, Abbas ya ce ya ɗora alhakin zubar da jinin yara ƙanana da mata da kuma tsaffin Falasɗinawa kan Washington. Ma'aikatar Lafiya a zirin Gaza ƙarƙashin Hamas Ta bayyana cewa sama da farar hula 17,000 ne suka rasa rayukansu tun bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba. An kaɗa ƙuri'ar neman tsagaita wutar ne wato bayan babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi amfani da damarsa ta aya ta wato 99 don neman kwamitin tsaron ya ɗauki mataki kan wato yaƙin. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mu gode. Bisalam.